Majalisa ba wai kiman majalisa ba ne ai, kiman shi shugaban majalisa kenan. Tun da shi Akpabio shine presiding Senate president ko, amma bai shafi Ndume ba.
Amma ya shafi majalisar ku.
Ya shafi a ce da wannan daga cikin majalisar dattawa yake fitowa irin wannan abu. Amma ba haka ba, wato is very unfortunate, amma dai abu ne wanda ni bai shafe ni ba. Ina bana nan ma lokacin aka yi wannan abun ya faru. Amma dai na kira Akpabio na ce ka yi hankali da bai kamata kuna cece ku ce a cikin jama'a ba. Na kira ita kuma Natasha, duka suna respecting na. Na ce ke ki daina mai da martani akan wayannan abubuwa. Ta ce a'a, ita sai ta faɗi abun da kamin ma ta je Arise TV ɗin kenan. Sai ta je ta gaya duniya abun da ya faru. Ta to ku bi dai a hankali. To a wannan ɗin ai ba abun da ya shafi Najeriya ba ne. Abun da su biyu ne, sai dai image ɗin Senate ɗin ne kamar yadda ka faɗa, ba nuna dattako ba tun da majalisar dattawa ne.
Sosai.
Amma ba dattako a cikin abin da suke yi. Ka gane ko? To amma ni ba na son ƙara ma wani bayani fiye da haka tun da case ɗin nata an kai gaban wai ethics and privilege. Sa'annan kuma ita ma ta tafi kotu ta kai shi. To kaga bai kamata ce abu nan ba, sai mu jira abin da kotu zai yi. Sa'annan kuma su ethics and privileges za su matakan da za su iya yi. Ni dai gwamnatin nan namu shekara 2 yau. Najeriya nan bamu da wata ƙasa banda ita. Kuma haki ne a kanmu mu nemi a yi mana adalci a gwamnatance. Haki ne kuma a kanmu mu nemi shugabanni, mu yi taxing shugabanni su yi abin da ya kamata. Kaga na biyu kenan ba? Amma kuma akwai haƙƙi a kan talaka shi ma da kansa. Don me? Don talakawan nan su suka zaɓe mu. Da suka zaɓe mu, akwai dalilin da suka zaɓe mu. Da idan an ce wane an tsaye da shi ya tsaya ya ci zaɓe, to talakawa ne suke son sa. A wani lokacin ma mu a wajajenmu kama a arewa, su shugabannin da suke gida su suke ɗaukan nauyin su zaɓi mutum su ce ka zo ka tsaya zaɓe kaza haka. To wannan dai a cikin zamanin yanzu abubuwa sun canja. Ana zaɓen shugabanci ba don abun da za su yi ba, a'a, don abun da za su iya bayarwa. To nawa za ka bayar? Ba gara an yi shugabanci na gari don kowa ya ji daɗi ba, akan a je a ɗauko wani wanda zai shugabanci na wa'yansu. Ma'ana in ya zo dai a ce ya ba wane kaza, ya ba wane kaza, ya ba wane kaza, ya sai ma wane mota, ya sai ma wane kaza. Mutum zai aure, ba shi kuɗi ya je aure. Wannan ba shugabanci ba ne. Shugabanci shine ka ba da shugabancin da gwamnati za ta ba da enabling environment wanda kowa zai iya nemi abun da zai arzikin nashi. Amma gaskiya mu ba mu yi delivering akan wannan ɗin ba yadda ya kamata ba. To kuma duka ba wai abun yan majalisa ne kawai ba. Akwai wayansu policies na gwamnati da aka ɗauka ni ba na goyon bayan shi. Musamman kamar cire tallafin mai ɗin nan. Don me za a cire tallafin mai a Najeriya bayan mu muna da mai? Me ya ma ya kawo maganar tallafi in the first place? Kuma gashi yanzu muna gani ɓaro-ɓaro cewa gwamnati an samu wani bawan Allah wanda ya zo ya kafa matatan mene kuke wa refinery na man fetur. Gashi nan Dangote yana da stock ya ce ya kai nawa. Gwamnati yanzu suna frustrating nashi. Suna kalubalantar abun da yake mai ko ya encouraging nashi. Har yanzu ana shigo da mai. Haka wannan ba daidai ba. Na biyu kuma ga maganar harajin nan da suka kawo. Ana nan ana dubawa kuma haraji an yi bills guda huɗu ana so a yi passing nashi kamar abin wasa. Ya kamata majalisa ta ɗauki lokaci ta duba, mutane su sa ido sosai a tantance abun don kar a je a yi abun da za a nadama ko kuma a je ana sabon gyare-gyare a ce an yi wannan.